Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Wani rahoto da hukumar kiyaye haɗurra ta Najeriya ta fitar ya nuna cewa tsakanin ranar 1 ga watan Janairu zuwa ƙarshen watan Yunin shekarar da nan da muke ciki, adadin mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon haɗarin mota a ƙasar ya kai 4,387. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto.
Rahoton da hukumar kiyaye haɗura a Najeriya ta fitar na cewa a cikin watanni ukun farko na wannan shekara mutane 2,056 ne suka yi hatsari a manyan hanyoyin sufuri, daga cikinsu 1,080 suka mutu. Rahoton ya kuma ce a cikin watanni 3 na gaba adadin mutanen da suka yi hatsari ya kuma karu zuwa 16,354. Haka ma mamatan sun karu zuwa 2,635, yayin da waɗanda aka ceto ya kai 8,919. FRSC ta ce babban birnin tarayya Abuja ke da adadi mafi yawa na mutanen da suka mutu a hadarin mota da adadi 615, yayin da jihar Bayelsa ke da adadi mafi kankanta da mutane 8. A jihohin da ke arewa maso yammacin Najeriya da suka hada da Katsina, mutane 159 ne suka mutu, sai Kano da mutane 74, Kana Jigawa da adadi 232 na mutanen da suka mutu a hatsarin mota.
Ofishin kula da ayyukan jinƙai tare da kare fararen hula na jamhuriyar Nijar ya ce mutane 17 ne suka rasa rayukansu da suka hada da guda huɗu da gini ya taushe a yayin da ruwa suka yi awon gaba, wato suka ci 13, wasu kuma 28 suka jikkata sakamakon ambaliyar ruwan da aka samu a ƙasar daga farkon daminar bana zuwa yau Talata 25 ga watan Yulin nan da muke ciki. Ɗimbin ɗaliban ƙasar jihar jami'ar Damagaram a jamhuriyar Nijar sun yi zargin ministan ilimin ƙasar da ƙoƙarin tursasa musu domin daina gwagwarmayar da suke yi na neman haƙoƙinsu, inda ministan ya bayar da umarnin rufe gidan abinci da kuma ɓangaren sufuri na jami'ar. Daga Damagaram, wakilinmu Ibrahim Malam Cillo ya haɗa mana rahoto.
Ɗaliban sun ƙaurace ma cin abincin ne domin su nuna fushinsu ga matakin da minista ya ɗauka, kamar da yadda Muhammad Ibrahim Idrisa, sakataren ƙungiyar ɗaliban na jami'ar Damagaram, ke cewa.
Rashin cin abincin da muka jiya aya ce a gare su, saboda yau ɗalibin Damagaram ya kai intaha. Yau duk abin da minista yake ƙoƙarin ya yi ya maida mu wasu almajirai. Tunanin yake wai mu idan ba mu ci ba, ba mu iya wata gwagwarmaya. To gwagwarmaya yanzu ne ma take.
Tun farko dai ɗaliban jami'ar ta Damagaram sun shiga yajin aiki ne domin su buƙaci abubuwa guda uku da suka haɗa da alawus alawus ɗinsu na kusan shekara da ba su samu ba, sannan da ɗaukan malaman makarantu wadatattu da kuma azuzuwa wadatattu da za su ba su damar ɗaukan darussa. To sai dai suka cimma wannan hushi na minista wanda ya ga bai dace su yajin aiki ba bayan iya ƙoƙarin da ake, don haka ya ɗauki wannan mataki. To a yau da safe sun kira wani babban taron gangami wanda suka nemi goyon bayan magoya bayan su ga baki ɗaya. Muhammad Laminu Abubakar, ɗaya daga cikin ɗaliban, cewa yayi.
Shi a tunanin shi uwaye mu ba su iya ɗaukar nauyin mu na karatu, dole sai shi. Kenan in mun ɗauko wata gwagwarmaya muna neman haƙƙin mu, yadda doka ta ba da dama ya zama minister na ƙasa, yadda doka ta ba da dama a zaɓi shugaban ƙasa, haka doka ta ba da dama a biya 'yan lakwal kuma a ba su duka abin da suke buƙata.
Shiko Habu Maji Sufiyanu cewa wannan abin ai tozarci ne ga su ɗalibai da kuma uwayensu.
Ai abin kunya ne wannan abu da suka yi, suka ce a rufe restaurant kuma suka ce a tsayar da jigila. To ga sumanci suna nuna matalaka cewa ɗiyansu ba sa nan.
Dukkan iya ƙoƙarin da ne dai na jin ta bakin hukumomin jami'ar ta Damagaram da kuma ɓangaren da ke kula da sufuri da abincin haƙa na bai cimma ruwa ba. Ibrahim Malam Cillo, Damagaram, RFI Hausa.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da dama na duniya sun yi tir da Allah wadda da abin da suka kira kisan fararen hula da haɗin gwiwar sojojin Mali da nan mayaƙan hayar Wagner ke ci gaba da yi a ƙasar, al'amarin da ke ƙara haifar da fargaba bisa makomar kare haƙƙin ɗan adam. To domin sanin yadda 'yan siyasa ke kallon wannan al'amari, Sala Habi, shugaban jam'iyyar ADN Fasaha a jamhuriyar Nijar, ya muna tsokaci.
To su kuma waɗannan mutanen Wagner mutane wanda aka haya don su zo su yaƙi abin da sun ga dama ko su yaƙi abin da gwamnatin sun ga ɗauke su haya su yi aiki. Ni ga nau gani Afirka bai kamata yau mu hidda ba Hassan mu maido Husaini. In an ce tura su koma gidajensu, to duk wani fara fata in sai koma gida ne. Dan ka kori Faransawa ka mutanen Rasha, balle ma mutane wanda aka haya, to ina ganin ba ai komi ba. Abin da ka so ƙasashen duka yau su zo su zamna Su ga irin matakin da ya kamata su ɗauka. Yau duk abin da sojojin Nijar ba su yi kansu wani bashi musu shi, duk abin da sojojin Mali ba su yi kansu wani bashi musu shi, duk abin da sojojin Burkina Faso ko sauran ƙasa sai ba su yi ma wani ba za su yi musu ba. Kenan a zo a zamna a ga wace hayya kamata a yi, mu gama ƙari da ƙari da soja mu duk gaba ɗaya mu tashi mu haka. Ai saboda shine in kana dubi an kai kirkira ya san ka Sahel ga lokacin abin da dama dama. To amma yanzu da an kawo wace wannan abubuwan, to abin da Allah dai san abin da za a yi. Kenan ya kamata mu dibi abin da ya kamata mu yi. Ko wanda ka gana yaƙi ko gayya shi kai ma arziki, saboda arziki can su ƙasar na tura da mu suka buki, mu kuma yanzu mun fara ganewa. Nan ma da ka gane abubuwa da yawa da yawa da yawa, an ga jama'a an ga dai ana tahiya yanzu Bahaushe ce mai doye mara ma shi kai.
Sala Habi, shugaban jam'iyyar ADN Fasaha a jamhuriyar Nijar. A tsawon shekaru da dama da suka gabata, Rasha ta fara amfani da abinci, makamai da kuma makamashi a matsayin wani makami domin jagorancin ƙasashen nahiyar Afirka. Kuma bisa ga dukkanin alamu, Rasha ta yi nasarar samun yardar ƙasashen nahiyar da dama ta hanyar tallata wannan haja tata. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya haɗa mana rahoto.
Tabbas Afirka da ke matsayin nahiyar da ke da ɗimbin matsaloli a fannin ci gaba, ta amfana sosai daga Rasha tun daga lokacin da Turai da Amurka suka lankaya mata takunkumai da nufin mayar da saniyar waye sakamakon mamayar da ta yi wa Ukraine a watan Fabrairun shekarar bara. Bayan da ta sanar da janyewa daga yarjejeniyar da ke bayar da damar fitar da kayan abinci zuwa ƙetare daga tashoshin ruwan ƙasar Ukraine, Rasha ta yi wa Afirka alkawarin ci gaba da samarwa nahiyar da abincin da take buƙata, har ma da yin sufurin wannan abinci zuwa Afirka a matsayin kyauta. A shekarar 2022, Rasha ta shigar da ton miliyan 10.5 na abinci a nahiyar Afirka, yayin da a watanni 6 na wannan shekara ta sanar da cewa ta samarwa nahiyar Afirka da akalla ton miliyan 10. Wata hajar da Rasha ke tallatawa Afirka ita ce Wagner, da ke matsayin sojan haya da za su iya taimakawa ƙasashe domin tunkarar matsalolin tsaro da suke fama da su. Kuma yanzu haka ana samun waɗannan sojoji na Wagner a ƙasashen Libya, Mali, Mozambique, Sudan da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.
Rundunar dakarun RSF a ƙasar Sudan ta gargaɗi ƙasar Kenya da yunkurin da take yi na turawa ƙasar tallafin sojoji a ci gaba da yaƙin da take gwabzawa fiye da kwanaki 100 da takwarorinta sojojin gwamnati. Kenya dai ta sanar da shirin ta na aikawa gwamnatin ƙasar ta Sudan tallafin sojoji domin ci gaba da ƙoƙarin kare ƙasar daga hare-haren RSF duk da sukar da hakan ke sha daga cikin ƙasa.
RFI.
Amurka ta sake komawa a cikin hukumar bunƙasa ilimi, kimiyya da kuma al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, bayan tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya sanar da ficewar ƙasar daga wannan hukuma. Wurin gidan shugaban ƙasar Amurka wadda ta gabatar da jawabi a wurin sake dawowar ƙasar ta Amurka a cikin hukumar, Jill Biden kenan, ta ce a matsayin Amurka na ƙasar demokradiyya kenan da kuma kare haƙƙin ɗan adam, ya zama wajibi ta koma a cikin UNESCO.
Honored to join you today as we raise the flag of the United States.
Ina matuƙar farin cikin kasancewa da ku a yau da muka sake daga tutar ƙasar Amurka a cikin wannan hukuma. Hakan yana nuna yadda muke matuƙar begen haɗin kai da ci gaban duniya da kwanciyar hankalin duniya baki ɗaya. Ƙasar Amurka tana farin cikin yin kome cikin hukumar raya al'adu da ilimi ta Majalisar Ɗinkin Duniya, UNESCO.
And the United States is proud to join as a member state of UNESCO.
Fasara kalaman Jill Biden kenan, shugaban matar shugaban ƙasar Amurka. Isra'ilawa na ci gaba da nuna turjiya duk da amincewa da majalisar dokokin ƙasar ta yi da tsarin fasalta shari'a a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ƙasar. Tarayyar Najeriya, inda Faruk Muhammad Yabo ya leƙa mana yankunan karkara inda manoma suka zama bayi game da 'yan ta'adda da suka hana su noma. Ga rahoton da ya haɗa mana.
Duk dai da matakan inganta tsaro da mahukuntan jihohin Sokoto da Zamfara kazalika da gwamnatin tarayya ke bayyana cewar suna ɗauka, har yanzu kusan inda ake tumanan ake faɗuwa akan matsalar ta tsaro, domin kuwa yanzu haka wasu manoma a jihohin Sokoto da Zamfara sun bayyana yadda suka koma roƙon abinci. Yankin 'yan Katsina na ƙaramar hukumar mulkin Bungudu a jihar Zamfara na cikin wani hali, in ji wannan manomi da ya ce yanzu bara ya zama dole gare su.
To gaskiya sha'anin noma yana da ƙalubale mai nauyi, musamman ma yankin 'yan Katsina. Saboda bandit ɗin nan tun dai kafin ai noma sun zo sun aza kuɗi, kuma an aza kuɗi an ba su, sun kasa barin a yi noman ga cikin natsuwa. Sannan asali yanzu abin da ke faruwa ga sahara na ranar Talata, sun zo sun kashe mutum 9 Kowane bisa kuya ce. Ga halin yanzu da ake ciki sun azo ma garin garuruwan nan kuɗi, sai an biya su al'amilation na abin da suka kashe.
Ana cewa mutane, musamman wanda suka saba noma, yanzu sun koma suna barace-barace, ya alabin yake?
A to ai kanko bara ai ya zama dole. Mutumin da ya saba ya yi noma irin buhu 100, 300, ya koma in ka in ya bako shi ya ka taimaka ma, yanzu ya koma an kore, ba noma ba kiwo, kenan maganar noma in ba bara ba. Sai bara.
Wani hakimin ƙauye da ya ce in sakaya sunansa da kuma muryarsa ya ce yanzu haka ƙauyuka 16 duk sun komo a cikin ƙauyen shi. Yanzu dai kusan ɗaukacin ƙananan hukumomin Zamfara 14 na fama da matsalar tsaro, a yayin da yankin gabashin jihar Sokoto da kuma arewa maso yammacin jihar Sokoto ke rayuwa ƙarƙashin mamayar 'yan ta'adda. Ga wani malamin da ya buƙaci in saka sunansa da ya ce sun kashe ƙanin babansa.
Yanzu nan ma haga shekaran jiyan nan, kanan babana na halbi bakwai sun kai mai a daji. Muka ɗauke shi aka tare shi sa'an na can suka garzaya mana zuwa asibiti. Mun ka wuce da shi Sokoto, daga nan daɗa shi wayan irin wala ƙarfe 5 aka kira mu aka ce ai ya zan babu. Kanan mahaifi na ubansu guda da mahaifi.
A wani ƙauye kenan?
Nan Gatawa.
Manoman da sun koka akan yadda 'yan ta'addan ke walawa a gaban idanunsu ba tare da wani tarnaƙi daga jami'an tsaro ba, a yayin da suka hana manoma noma. In ji Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke jihar Sokoto, wannan matsala ka iya gurgunta samar da abinci.
Kwarai, ai ka san waɗanga wurare mutanenmu ba su san komi ba banda noma da kiyo talakawanmu. Kuma da zaran ba a ba su cikakken tsaro ba wanda zai sa lokaci ya yi wanda suka iya kaiwa ga gonaki, zai shahi ƙasa baki ɗaya. Arewacin Najeriya ita za ta fi wahala, amma ƙasar gaba ɗaya zai shafi.
Yanzu haka dai rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta kaddamar da wani sintiri akan matsalar ta tsaro, in ji mai magana da yawun rundunar ASP Yazid.
Amma based on wa'annan complaints ɗin nan da muke receiving yanzu haka, yi launching ɗin wani Operation Eagle Eye su tabbatar da cewa an yi securing ga baki ɗaya capital state da kuma some local government.
Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
RFI.
Haka ne, babu shakka, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Rayuwata.
Mai saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. Dangane da batu na zamantakewar aure, masu iya magana kan ce zo mu zauna zo mu saba. Babban dalilin da ke tilasta wa iyaye da 'yan uwa da ma abokan arziki ware lokaci na musamman domin yi wa sabbin ma'aurata huɗu ba akan mahimmancin haƙuri da juriya bayan aure. To amma duk da haka sau da dama akan samu kasancewar rikici tsakanin ango da amarya, ko mai gida da uwar gida, ko kuma kishiyoyi. Wato ba cacar baki kawai ba, har ya kai ga dambe ko yin amfani da wani makami wajen kai wa juna hari. Idan kuma aka yi rashin sa'a a ji mummunan rauni ko a yi kisa. Sannu a hankali ana samun karuwar matsalar kashe magidanta da wasu mata ke yi, duk dai saboda rashin jituwa da kan ratsa a tsakaninsu. Ko da yake ba matan kaɗai ba, hatta wasu mazan sun yi ƙaurin suna wajen cin zarafin matansu, azabtar da su ko kuma dukansu na tsawon shekaru ba tare da wani ya ɗauki mataki a kai ba. Da haka shirin Rayuwata na wannan rana ya mayar da hankali akan wani batu da ya faru a baya-bayan nan, inda wata matashiya mai shekaru 21 a jihar Bauchin Najeriya, Maimuna Suleiman, ta zama sanadin mutuwar mijinta Aliyu Muhammad bayan ta cika masa wuƙa. To domin jin yadda al'amarin nan yake da kuma abubuwa da suka kai ga faruwar hakan, muka gayyaci Amina Muhammad Gidado, 'yar uwa ga mamacin, da kuma Rabi'u Muhammad, masanin ɗabi'ar ɗan adam a tarayyar Najeriya. Amma kafin nan, wakilinmu daga Bauchi, Ibrahim Malam Goje, ya haɗa mana wannan rahoto.
Rayuwata.
Ƙwararru sun danganta hauhawar yadda mata ke kashe mazajensu da hannunsu da talauci, zargin rashin haihuwa, taɓin hankali da kuma zafin kishi a wani lokaci. Adamu Muhammad Jibrin shaƙiƙi ne ga marigayi Aliyu Muhammad, matashin da ake zargin matarsa Maimuna ta kashe shi. Ya yi ƙarin haske kan yadda ya tarar da ɗan uwan nasa bayan matar tasa ta daɓa masa wuƙa a ƙirji.
To lokacin ɗakin da akwai duhu saboda an ɗauke wuta.
Na haska ɗaki, ina haskawa sai na zaga ta ɗan gadon, sai na je don in gan shi, sai na gan shi, na ga ƙirjinsa a cike da jini, suna kwance a cikin jini akan gado. A take na yi ihu na alatin su babanmu da kowaye, saboda dama lokacin ba wanda ya bacci a cikin gidanmu.
Shi kuwa Hassan, ɗan uwa ga wacce ake zargin, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara shiga ɗakin da ake zargin Maimuna ta yi wannan aika-aikar, ya ce a hannunsa Aliyu ya cika.
Muna shiga ya muka wuce ɗakin, yana kwance a gefe yana yunkurin numfashi haka, in ya ɗan yi yunkuri hakan nan, ita kuma tana kwance a gefe. Sai muka ce a ɗauko mota, a ɗauko mota mu fita da shi. To ita dai tana kwance ba wanda ya kula ta. Muka kama shi muka fito da shi, kafin a fito da mota shi kuma a lokacin Allah ya masa rasuwa.
A wajen masana halayyar ɗan adam da manazarta harkokin yau da kullum irin su Malam Adam Yusuf, ba za ka raba wannan matsala da ƙarancin tarbiyya da rashin tsoron Allah ba.
Yawancin irin waɗannan abubuwan kan faru ne da rashin tarbiyya, da rashin sanin addini da kuma ɗaukan tawakkali akan abubuwan da ke faruwa. Sabila da yawancin kaga irin waɗannan abubuwa ba zai rasa nasaba da wani abun da ya ko ɗan tunzura mata rai ko kuma abun da ta ga abun da bai mata daidai ba ko bisa wani zargi ko wani tunani ko wani fahimta da wanda ba shi ba ne wanda zai kai ta ga irin waɗannan abubuwa ɗin.
Tuni dai wacce ake zargin ta amince da zargin da ake yi mata, yayin da kuma ƙungiyoyin kare ma'aurata da sauran hukumomin da abin ya shafa ke ɗaura ɗamarar gano mafita daga wannan matsala.
RFI.
Ta gaida Ibrahim Malam Goje da rahoton nan. Yanzu sai zantawarsa da Amina Muhammad Gidado, 'yar uwa ga mamacin.
Gaskiya tana yawan wayoyi da waɗanda bai san su ba, kamar mazaje waɗanda bai san su ba, ba 'yan uwanta ba ne, ba 'yan uwansa ba ne. Eh, takan fita kowane lokaci, anytime tana fita. A ranar da ya kasance ta kashe shi, ya dawo bai same ta ba, yara sun zo, ƙawayenta sun zo sun kunna kiɗa, sun wuni suna jin kiɗa. Ya kasance ya dawo daga aiki bai same ta ba, sai ce ina take? Ta dawo wajajen magariba ya dawo. Sai ya kasance ina take, he ganta ta shigo, ina ta je? Sai ta ce ta raka ƙawayenta ne. Yake ce mata ba na hana ki fita da kike yi ba da izini na ba. A wannan lokaci, daga wannan lokaci suka yi magana da ya zama aka dakatar da su.
A iya masaniyar ku, waɗanne irin ƙawaye ne ta yi hulɗa da su?
Akwai fasikai, akwai 'yan shalli. Eh, anytime sukan iya zuwa, kuma takan iya zuwa gurin su. Suna zuwa gurinta kuma tana zuwa wajen su. Akan haka suka sassamu saɓani wanda yayanmu babba ya musu shari'a tsawon lokaci, mahaifinmu ya musu shari'a tsawon lokaci, gidansu an musu shari'a. Bisa ga haka ya ce baya bukatan waya babba a hannunta. Ya zamo yayanmu babba suka je aka ɗauki waya aka ba da mahaifiyanta, amma kuma daga baya waya ya sake dawowa gurinta ba tare da shi ya sani ba, har ya bar duniya ma bai san tana da babban waya ba. Kira na kuwa shine tun da ya kasance mun yi ƙoƙari mun bi doka, mun bi dokan addinin musulunci, mun bi dokan da ya zamo na ƙasa, to muna kira ga hukuma ta ji tsoron.
Yanzu sai zantawar shirin rayuwata da Rabi'u Muhammad, masanin halayyar ɗan Adam a tarayyar Najeriya.
Ai kafin a yi aure soyayya aka yi, kuma za a iya cewa duk auren da za a yi babu soyayya akan ci ƙarshen shi dama baya kyau. Da idan ka duba a ƙasar Hausa, jihohi da yawa ba sa ma zuwa a yi abin da ake cewa wato marital test, a yi gwaji kafin aure. Gwajin nan ana yi ne domin duba lafiyar ku idan ya dace ku auri juna. Idan ku ya dace ku auri juna, wato jinin ku ya zama ɗaya, za ku yi aure, ba za ku iya samun matsala tsakanin da ku haifa ba, akan yadda ku yi aure. Daga baya muka samu wayewar kai har aka fara ba da dama a je a yi test domin a gane cewa kai da ita nan kun dace, jinin ku zai zo ɗaya. Inda a ce ana yin wannan a matsayin a ɓangaren duba kwakwalwar ma'auratan su kansu, ina ga da abubuwa da yawa za su iya shawo kansu tun kafin ma a je ga auren.
Me yasa kake gaba a kallon tarihin yanayin zaman su abin da ya kai ga har wani lokaci ya sa ko ya tilasta ta ɗauki shi irin wannan mataki?
Wato wani lokaci akwai musgunawa, musgunawa kuma daga kowane ɓangare za a iya samun haka. Ai sau da dama ba wai matan ne kaɗai suke kashe mazajensu ba. Akwai namijin da zaka ji an ce ai ya kai ya wani ɗin matar ya yi kai ma matarsa hari ko kuma ya mata wani abu na musgunawa a cikin gida. Idan aka ɗauki ɓangaren mata ta yadda abin ya fi tasiri kenan, su suke fi kashe mazajensu a wannan lokaci da muke ciki, a ce ta kashe ɗan kishiya, a ta kashe kishiyarta ko kuma ta kashe mijinta. Ba komai ne ke haifarwa ba, akwai frustration, wato irin musgunawa da suke samu. Musgunawa kuma ta kowane ɓangare za ka samu mutum ne da mata biyu a gida, baya kwatanta adalci tsakaninsu. Talauci yakan sa haka. Yau da gobe an ce sai Allah. Za ka samu kai mai gida ne yau kana iya ciyar da gidanka wannan abinci sau uku a rana ɗaya. Wata rana ba za ka iya ciyarwa ko da sau biyu ba, za ka fita ka bar gida, sai ka dawo gida ko kuma ka samu ci sau ɗaya ka ci.
Bata san halin da ka samu kanka ba lokacin da ka fita ba. Ka dawo kuma kun zauna da ita bata fahimce ka ba, a'a ka samu ko ba samu ba. Sai a gaya maka baƙaƙen maganganu wanda har za ka sa ka hasala ka aikata wani abu. Su kuma a wannan process ɗin wannan za ka ga mace ta ɗauki zafi har ta iya ɗauko wani abin da za ta iya caka maka. Caka maka nan ba niyyar ma ta kashe ka wannan lokaci, amma yakan zo da tsautsayi sai ga mutum ya mutu a zo ana ta drama. Yan uwa su ce sun yafe, wancan ɓangaren ce su ba su yafe ba, har a je ga kotu. Ƙarshe dai abin da zaka ji shine ƙungiyoyi na kare hakkin bil'adama za su shigo ciki suna cewa tana da matsalar ƙwaƙwalwa kamar yadda na yi magana a wancan karan.
Menene a ganin ka ya za mu iya cewa ita ce mafita daga irin waɗannan ƙalubale na rayuwa musamman tsakanin ma'aurata?
Gaskiya abu na farko shine tun daga matakin farko na nema ka san wanne gida ma ka ci kake nema. Yana da kyau a halin yanzu ba laifi ba ne idan ka ce a je a gwada ƙwaƙwalwa. In mutum na da matsalar ƙwaƙwalwa tun daga matakin farko, idan na magancewa ne a magance masa. In ba na magancewa ba ne, in kaga zaka iya shikenan. Amma dai yana da kyau mu ringa bin abin da manya suke hango mana, domin an ce wai abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi wani lokaci ba zai hango ba.
Tattaunawar Ibrahim Malam Goje da Rabi'u Muhammad, masanin halayyar ɗan Adam a Najeriya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar +234 908 88 88 990.
Gare ku masu saurare, menene ra'ayinku game da yadda rikici tsakanin ma'aurata kan kai ga kisa? Wani kira kuke daga ma'aurata? Muna dakon ra'ayoyinku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga Bauchi, Ibrahim Malam Goje, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.